Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, wato shirin manyan baƙinmu, a inda muke kasancewa tare da baƙi kuma muke gabatar da su gare ku masu kallon masu girma. A yau a cikin wannan shiri na musamman muna tare da babban bakonmu kuma malaminmu, wato Sheikh Yakubu Yahaya Katsina. Za mu gabatar da shi gare ku masu kallon masu girma. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna yi muku barka da zuwa.
Ahlan wa sahlan. Masha Allah, Alhamdulillah, alhamdulillah, shukran jazila.
Ahlan wa sahlan. To, sannun ku fa. Yawa, sannan ku.
Masha
Insha Allah. To, masu kallon masu girma, za mu shiga cikin shirin kai tsaye, a inda za mu fara kenan da tambayar su malam, sannan kuma kamar za mu fara da abin da ya shafi abubuwan da suka shafi rayuwa, a inda mun san cewa rayuwar mutum ta ƙunshi ɓangarori daban-daban. Akwai rayuwar mutum daga haihuwa zuwa girma, sannan akwai rayuwar iyali, sannan akwai rayuwar neman ilimi, sannan bayan haka akwai rayuwar aiki da nema, akwai kuma rayuwa da ta shafi harkokin siyasa ko na addini. To, insha Allahu bayan haka za mu koma ga su malam. Allah gafarta malam. Da farko Hausa suna cewa waƙa ta fi baki, ta fi daɗi a bakin mai ita.
Haka ne.
To, za mu so mu ji cikakken suna.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. Sunana Yaqubu Yahya. Ni haifaffen Katsina ne da ke cikin yankin arewacin Najeriya da ake faɗa. Kuma mahaifana guda biyu dukkansu 'yan asalin yankin Katsina ne.
Na'am, masha Allah.
Alhaji Yahaya da kuma Alhaja Maryam.
Masha Allah.
Wannan ya fito daga kudancin garin Katsina kaɗan, kilomita bai wuce 15 ba.
Na'am, masha Allah.
Shi ne mahaifinmu Alhaji Yahaya, Alhaji Malam Yahaya. Sai kuma ita mahaifiyar ta fito daga ɗan gabacin gari, shi ma bai wuce kilomita 30 da 'yan kai ba.
Masha Allah.
To dai Allah ya haɗa su. Kuma Allah ta'ala ya zama su ne silan zuwan mu duniya. Wannan an kuma sun haife ni a wata unguwa da ake ce ma unguwar Madawaki.
Na'am, masha Allah.
Unguwar Madawaki sananniyar unguwa ce a garin Katsina. Saboda sunan wanda unguwar ke ɗauke da shi.
Na'am, haka.
Na cikin mukarrabai na sarki haka da fada da sauransu, saboda haka sai zama unguwa ta yi shuhura. To ana aka haife mu yau shekara kamar 69, in Rajab ya zo 70.
Na'am, masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah, to sannan ku.
Insha Allah.
To algafarta malam, za mu so mu ji wato kamar shekaru da dai kun ambata yanzu, akalla idan Rajab ya zo zai zama 70.
Idan wannan Rajab ɗin ya zo shekara ta 70 daidai insha Allah.
Masha Allah. To sai kuma abin da ya shafi iyali kenan, mata.
Na'am. To zuwa yanzu dai ina da mata guda biyu.
Na'am, masha Allah.
Ina da yara kaman guda 21.
Masha Allah. Allah ya raya su.
Ina da jikoki 44.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ina da 'ya'yan jika guda huɗu.
Na'am, alhamdulillah, masha Allah. Sannan ku.
Wasu ma na kan hanya.
To masha Allah, Alhamdulillah.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya kawo su lafiya. To malam, abin da ya shafi rayuwar neman ilimi.
Na'am.
To za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihi game da harkar ilimi ɗin, ya aka fara da kuma yadda abubuwa ɗin suka kasance.
Haka ne. To kamar yadda aka sani a inda muke rayuwa, da yake baki ɗaya ita al'umma tamu kamar tana tafiya ne bisa layi guda. Cewa duk lokacin da yaro ya ɗan tasa 'yan shekaru, to sai a kai shi makarantar allo. Inda za a yi masa rubutu a allo ya iya. A taƙaice dai ya fara da Alƙur'ani.
Na'am.
To kuma abin da ya faru da mu kenan.
Masha Allah.
Muna ƙanana mahaifinmu ya ɗauke mu ya kai mu makaranta wani malami da ake ce ma Malam Alti. Yana da laluran ƙafafu haka, gurgu ne, a nan bayan gidan waya na Katsina.
Amma dai ba mu daɗe a nan ba. Sai kuma aka ciro mu, sai aka mayar da mu makarantan Malam Salisu a Sha Iskawa, shi ma gabacin unguwarmu haka.
Na'am, masha Allah.
Shi nan wurin kwana ma muke yi. An kai mu ne da ke malami ne na allo, ana kwana a wajen shi, almajirai daga wurare daban-daban suna zuwa. A nan aka kai mu muna kwana tare da sauran almajirai.
Ana
Muna karatu. Eh. To shi ma dai bayan ɗan wani lokaci sai aka sake dawo da mu gida. Sannan kuma akwai wani maƙwabcin malami ana ce masa Malam Ali mai 'yan makaranta. To shi ma sai aka sake maida mu a nan wurin. Kuma alhamdulillah dai karatun ba wai yana yin baya ba ne, yana ci gaba ne kusan ko da yaushe.
Yana ci gaba ne,
Su dai su iyayenmu su suka san maslahan da yasa suke cire mu daga nan su maida mu nan. La'alla ko ba su suna ganin akwai wani abu da ya kamata su abin ya ci gaba ne ko ya ne ne dai su suka san me yasa suke ɗauke mu daga nan zuwa nan.
Haka ne, gaskiya ne. Tabbas.
To nan dai daga nan da nan dai kusan muka yi nisa a cikin karatun Alkur'ani ɗin. Bayan haka sai muka dawo gida, sai muka kammala a gaban mahaifinmu.
Na'am, masha Allah.
Da muka kammala, da yake shi malami ne na zaure, yana karantar da littattafai, mutane daga wurare ana zuwa daga Sokoto, Gusau, ina ne haka, wurare daban-daban ana zuwa ana karatu irin wancan da tsarin da.
A zuwa ayi karatu. Na'am, haka ne.
To sai zama ya sa ni cikin wannan jeri ɗin. To sai na zauna ina karatu a wajensa.
Masha Allah.
Na fara kamar yadda sauran abin nan jama'a suke farawa.
Sauran ɗalibai.
Yauwa, irin kamar daga ƙawa'idi aje akhdari aje ishimawi, haka dai haka dai.
Haka dai daki daki. Bayan wannan sai wannan.
Daki daki, bayan wannan sai wannan, haka suke tsarin karatun mu na wannan yanki ɗin.
Haka ne.
Eh.
Na'am. Masha Allah.
Wannan na fara shi 1969 kenan. Eh.
Masha Allah.
69, 1969, ba ni mantawa. Da yake mahaifinmu abin da yake ce mana shine karatu ba sana'a ba ne.
Na'am, masha Allah.
Karatu ibada ne.
Gaskiya ne, tabbas.
Saboda haka bai yadda yaran su zauna haka nan ba. Duk yayyun baki ɗaya suna sana'o'i, wani na zuwa Lagos yana kai irin kaji ɗin nan sannan wani kuma yana sana'an filaye da gidaje, wani yana haka, kowa dai da akwai abin da yake yi.
Akwai abubuwan da yake yi.
To sai zama mu ma mun shiga wannan zuri ɗin haka. Sai zama na an mana ɗan tebur muna ɗan tallace-tallace haka a gari.
Masha
To ranar na yi wanka na fito da kayan talla na kawai sai ya karɓa. Sai ya sa ƙarƙashin kujeransa. Sai ya miƙa min ƙawa'idi sai ya ce zauna kai karatu.
Allah sarki.
To zaman kenan har yau. Kayan ma ni ban san inda suke ba yanzu.
Allah sarki ya.
Daga nan ba ƙara sani ina suke ba. To haka dai muka yi ta aka yi ta gungurawa. Da yake zauren babba ne. Ana karatun littattafai daban-daban. Sai ya zama sai na koma ni ne mai kaman jan baƙi. Akwai al'adan jan baƙi.
Eh, haka ne. Ana jan baƙi, sannan kuma ana fassara.
Wani mutum guda yana jan baƙi wa saura. To sai ya zama ka samu naka, ka samu nasu.
Gaskiya ne.
Eh, to haka dai aka yi ta tayi. Nan da nan abubuwa suka ɗan gungura haka har aka je aka karanta irin su abin da ya shafi su risala ne, su askari ne, aka saka muktasar ne, aka tafi luga kuma. Aka je irin su shu'ara'ul jahiliya, su Muqamatul Hariri, su da sauran littattafai da irin yauwa, wanda suka shafi irin na Larabci, su ishiriniya, wuturiya, ashariya da sauran irin waɗannan littattafan dai waɗanda ake karanta banda su alburda da Badamasi da sauransu da sauransu.
Wannan dai littattafan da suka shafi lugha ta Larabci. Haka ne. Na'am, masha Allah.
Eh, insha Allah.
To algafarta malam, da yake shi ilimi, in muka ce ilimi, za mu iya cewa kamar akwai na shi zamani, akwai kuma shi na addini kenan.
Haka ne. Haka ne.
To in muka koma ɓangaren shi na zamani ɗin, na'am, ban sani ba ko akwai abin da su malam za su iya cewa a kai.
Ok, to yana da irtibati da wannan. Yana da alaƙa sosai saboda bayan kaman 69 sai kamar 75, shekara 1975 sai mahaifinmu ya rasu.
Na'am, masha Allah.
Duka shekarun karatun na shekara kaman 6 ne.
Allah ji Na'am, Allah sarki.
Duka aka ɗan yi wa'annan 'yan karatuttukan. To sai zama na wasala na ci gaba da yi tun da an riga an ɗora ni a hanya.
Haka ne, an hau hanya ɗin ta ilimin haka.
Yauwa, an je an riga an hau hanya. So nakan je makaranta da safe in taso kamar ƙarfe 10 ko 11. Zan tafi gidan liman. Akwai wani abokin mahaifinmu wanda suka yi karatu tare.
Allah sarki, na'am.
Allah ji kansa, shi ma ana ce masa Malam Ibrahim na Abu.
Allah ji kanshi, ya gafarta mashi. Na'am.
To shi nake zuwa wajen shi ina karatu. In na taso sai in tafi gidan limamin gari.
Na'am.
Shi ma in na taso aka zo aka yi sallar zuhur aka yi abin da la'asar sai in tafi wata makarantar. Da dare kuma a tafi wata makarantar, da dare kuma a raya dare wurin muraja'a.
Allah sarki. Allah sarki. Haka dai rayuwar ta kasance.
To haka, eh, haka rayuwar ta tafi har zuwa 1979.
Allah sarki. Na'am.
Akwai wani aboki na haka, shi yana irin teaching ɗin nan na irin kam karantarwa na Arabi a primary.
Na'am.
To sai muna tare da shi ƙwarai, mun shaƙu sosai, abokina ne, tare aka haife mu ma, kusan unguwa ɗaya muka rayu, ana ce mashi Shehu Abubakar.
Na'am. Allah sarki. Na'am. Allah sarki. Na'am.
To shine sai ya kwaɗaitar da ni cewa zai kyau in shiga ATC.
Na'am.
Arabic Teachers College kenan.
Eh.
Ce anya ko ya ce kana ga, ya ce lalle za a yi. Muka je makaranta ɗin.
Na'am.
Ban manta shi ya rubuta mana sunana a kan form ɗin saboda ban iya rubutawan ba.
Na'am. Allah sarki. Na'am.
Wani ikon Allah sai ya zama ni na samu jarabawan, shi kuma bai samu ba.
Na'am. Ikon Allah kenan.
Sai bayan kamar shekara 2 sai muka sake haɗuwa.
Allah sarki.
To da yake ina son karatun sosai, sai ya zama na wato na ɗan mai da hankali sosai daidai gwargwado.
Na'am.
Hatta karatun boko ɗin a nan na fara koyo. Duk da yake a gida akwai wani bawan Allah ya rasu, Allah ji kansa.
Masha Allah. Na'am.
Ana ce Malam Balarabe. To shi ne shi ɗan boko ne. Sai ya zo nan zaure sai in koya masa Izziya, shi kuma sai ya koya mani Ibrahim and Ladi, wani littafi da Turanci.
Na'am. Eh, Allah sarki.
To shi yake koya mani baƙaƙe da sauransu haka. To dai haka kuma dai cikin ikon Allah sai aka miƙe.
Eh, Allah sarki.
To wannan jarabawa da na ɗauka sai ya zama karatun ya miƙe. Muka yi shekara kamar 4 muka gama Arabic Teachers College.
Na'am.
Sai na fara karantarwa.
Na'am.
Sai nan makarantar suka riƙe ni.
Masha Allah. Na'am.
Suka ɗauke ni a matsayin eh, sai suka ɗauke ni a matsayin malami kuma a lokacin.
Nan wannan makarantar da aka kammala. Masha Allah. Na'am. Na'am.
To na shekara guda ina karantarwa, sai na ga gara in je in ɗan faɗaɗa.
Haka.
Sai na yi apply ɗin makarantar Sokoto da Kano.
Na'am.
BUK, Bayero University da kuma Ɗan Fodio University.
Na'am. Na'am.
To sai ta Bayero ta fito.
Na'am. Masha Allah.
Ba ni manta da admission ɗin ma ni a gidan waya aka turo mini.
Na'am. Allah sarki.
Na je gidan waya na karɓa.
Eh.
To shi kenan muka zo nan wurin principal ya ce to kana da daman ka tafi kai karatu amma ba ka da in service.
Allah sarki. Na'am.
Abin da ake ce ma in service, ka tafi da albashinka.
Na'am.
Saboda haka sai dai ka tafi haka nan, in ka dawo ka ci gaba da aikinka. To sai na rubuta takarda na ajiye, sai na tafi na yi karatu.
Na'am.
Shi ma dai na je wannan 1984 na gama 87.
Na'am. Masha Allah.
Na dawo na koma aikina. To daga BUK na dawo da da'awa da, da harka.
Na'am. Masha Allah.
Don Malam Hafizahullahu ya ziyarce mu a BUK 1985 ina tsammanin, bayan ya fito daga gidan yari.
Na'am.
Da yake yana jaula jami'o'i da makarantu, yana zazzagayawa.
Yana zazzagayawa.
To nan aka tsinto mu.
Masha Allah.
Duk da mun zo makare.
Eh, Allah sarki.
To nan aka tsinto mu.
Na'am.
Daga nan dai muka fara yanayin ita harka ɗin.
Masha Allah.
Daga nan kuma abubuwa suka ɗan ci gaba.
Na'am.
Cikin wannan shekara guda ne sai ya zama su makaranta sun kasa haƙuri da ni. Saboda duk ajin da na shiga maganan kenan.
Na'am.
Duk darasin da zan yi sai na koyar da harka da da'awa. Cewa ga yadda ya kamata a rayu, ga abin da ya faru gare mu, irin illar da Turawa suka yi, ga kuma hanyar da za a bi a gyara.
Na'am. Haka. Na'am. Haka.
To kuma sai ya zama abin yana samun karɓuwa daidai gwargwado. Alhamdulillah. To makaranta sai suka ƙosa da wannan.
Na'am.
To sai suka zo sai suka kawo takardar musamman suka ce to shi kenan sun gode amma ba a bukatan karantarwa na.
Subhanallah.
To shi kenan sai na samu cikakken lokaci na yin da'awa ɗin.
Na'am.
To shine kuma ake ta tayi dai har zuwa yanzu in sha Allah.
Haka.
Mm.
Wato kenan zai zama da suka kawo takarda sun sallame ku daga aiki kenan.
Eh, sun kora ne ai.
Na'am. Na'am.
Kora ne, sun ce saboda matsalolin tsaro haka suka faɗa a cikin takarda ɗin.
Na'am.
Saboda tsaro da kuma bukatun mutane kamar wato an kawo ƙararraki ne ko koke-koke ne ko mene ban sani ba.
Na'am.
Saboda wannan to yanzu an sallame ni, an gode. Saboda lokacin ana ta yin abubuwa haka. Duk da ba wai rigima ake ko tashin hankali ko wani abu mai kama da haka ba.
Na'am. Na'am.
Akwai akan yi sallah kamar ƙarfe 1 na rana haka daidai zawal.
Na'am. Na'am.
To ni sai komi nake zan aje zan tafi masallaci in yi sallah.
Na'am. Masha Allah.
Ko me nake yi. Sai suka ce to ai wannan ya saɓa ma ƙa'ida da dokar da aka sa hannu. An yi alƙawari za a kiyaye aiki, bai kamata a bar aiki a je a yi. Na ce to ai alƙawalin Allah na fara ɗaukowa kamun alƙawalin makaranta.
Gaskiya ne. Tabbas haka ne.
To sai suka rasa yadda za su yi. To sai ɗalibai ɗaya biyu suna bi, ɗaya biyu suna bi na, muna zuwa muna yi tare.
Ana tafiya tare. Haka.
Eh, kamun ka ce mene ne kuma dai ɗalibai sun ƙaru. To duk suka haka ne sai suka ga cewa lalle ba za su iya jure ma wannan ba. Shine suka sallame ni na tafi. To amma dai ya zuwa yanzu maganar da nake, yanzu wannan ya zama karɓaɓɓen abu a makaranta rasmiyan, officially. Yanzu ana da lokaci yayi za a ce a tafi sallah.
Lokacin sallah, haka ne, gaskiya
So, tun daga wannan. Amma dai an kokori wasu ɗalibai ban da ni ma. Wasu ɗalibai da suka nace akan sai sun yi haka nan, su ma duk an kokore su gaskiya.
Su ma aka sallame su.
Eh, duk an kokore su gaskiya. To wannan dai shi yasa sai ya zama na abun ya ɗore. To yanzu ya zama rasmiyan makaranta ke ba da cewa a je a yi sallah.
Ana ba da wannan ijaza ɗin.
Eh, To ga gani.
Haka.
Shi ne.
Na'am. To algafarta malam, kamar abin da ya shafi rayuwar aiki da nema. To bayan wannan ɗin, bayan an sallame ku, shin an yi wani aiki ɗin ne? Tunda rayuwa ɗin takan kasance kuma dole ya zama akwai wani abu da ake yi na nema ɗin.
Eh, haka ne. Eh, gaskiya ne.
Na'am.
To ai wannan shi tarihinsa yana da tsawo.
Na'am.
Domin bisa al'ada mu a da yake ciki kamar muna ɓangaren kamar tsakiya muke da ɓangaren gari haka da kuma cikin birni, wato tsohon gari da kuma kaman ba za mu ce sabon zama ba, amma dai abin sukan bambanta. To sai zama muna da tasiri da su tsohon gari ɗin.
Na'am.
Da cewa to kowane mutum yakan nema ne.
Haka ne.
Wato kowane mutum ba wani rago a wannan abin nan tsohon garin. Kamar a ce cikin birni haka muke cewa.
Na'am.
A cikin birni ba rago.
Haka.
Kowa yakan za ka gan shi ya jajirce yana nema. Duk irin su ɗinkin hula ne.
Haka ne.
Tun muna Sana'o'i tun, Tun ɗinkin hula ne, wa kai duk wasu abubuwa, hatta mutum ya je ya ɗau kaya irin dako ake cewa a kasuwa.
Sana'o'i dai. Irin waɗannan. Haka, eh, Na'am.
Yauwa ya samu wani abu. Irin su tun da lokacin iyayen namu duk sun girma. So dole mutum ya zama shi ke kula da kansa.
Haka ne.
Ta wasu ɓangarori ya zama shi ke kula da kansa, kuma yana so ma ya ga dai ya shiga cikin abokanansa.
Haka ne.
Yadda abokai suke walwala shi ma ya zama yana yin irin wannan. Saboda haka irin wannan sana'o'in duk mun yi su. Sana'an da daga gare ta ne ya zama da'awa ta zo, sai zama da'awa ta ɗauke hankali daga ita sana'an, shine kaman abin da ya shafi wayar na lantarki.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Na koyi wayar na lantarki, na ɗan daɗe ina yi gaskiya.
Masha
Amma kamun wannan ma dai an yi sana'o'i, an je ƙauyuka an irin a saro abu a zo a sayar, ko irin su rake, irin su har irin su salad ɗin nan da ake abubuwa daban-daban banda wanda aka yi can baya, wanda ita mahaifiya rahmatullahi ta'ala alaiha Take ɗora ma yaro irin ajiye.
A sayar a nan birni. Allah sarki. Abubuwa dai da yawa haka. Allah sarki. Na'am, Allah ya jiƙanta.
To da wannan ma muka saba da nema ɗin.
Haka.
A ɗan dafa wani abu a je a zagaye gari a sayar ko kuma a kasa wani abu a je a sayar haka, sai ya zama duk an samu training wannan.
Haka. Haka ne.
To sai ba a zauna haka nan ɗin ba.
Na'am.
To haka dai aka riƙa gungura rayuwa ɗin. To shi wannan aikin lantarki ɗin, to shi ya ɗan karɓe ni na tsawon lokaci, shi ma ina yi, sai kuma ga harka ta zo, amma duk da haka ban bari ba.
Haka.
Ina wa'azuzzuka na kuma ina aikin lantarki na. To sai dai kuma aikin lantarki har sai harkan ta karɓe kuma. Abin da ya tsai da wannan kuma shine waƙi'a da aka yi a 19th April 91 kenan, 1991.
Na'am. Na'am.
Aka yi waƙi'a, 'yan sanda suka zo suka watsa gidan, suka watsa ɗakin, kayan aikin ma suka ɓata.
Subhanallah.
Aka tafi gidan yari. To shi kenan da aka dawo kuma sai wannan sana'an ta kuɓuce.
Subhanallah.
To sai kuma noma, wanda shi dama wannan kaman sana'an mutanenmu ne.
Sana'a ne sosai kamar na mutanenmu sosai.
Eh, yauwa to shi ma.
Wanda har yanzu ana yi haka.
A sosai, sosai. Har yanzu ni ina noma har yanzu. Eh, har yanzu ko da yake suna je ka na yi ka ne, amma dai ina ɗan taɓawa in sha Allahu.
Masha Allah. Na'am, masha Allah.
Amma wannan lokacin ni ke zuwa in duƙa da kaina in yi da safe har yamma.
Na'am. Na'am.
Eh, tunda an bar mani ƙannai da mahaifiya.
Haka ne. Allah sarki.
An bar mun ƙannai kamar guda biyar, an bar mani kuma mahaifiyata. Kuma ni ne babba a ciki.
Allah sarki.
Akwai yayanmu amma mace ce tana gidan aure.
Na'am. Allah sarki. Na'am.
Saboda haka sai ya zama ni ne kusan komai haka. Saboda dole in tafi gona.
Na'am.
To nakan je in yi noma. Duk abin da ake na noma da shuka da noma da girbi da duk abin da wannan ayyuka ɗin tun da dama mun riga mun iya.
Duk dai wannan ayyukan gona ɗin har a kai ga Na'am.
Mahaifinmu yana tura mu muna yi. Wasu bayan tafiyarsa sai ya zama gonan ta koma hannunmu, sai ya zama mu muke yi.
To daga nan dai kuma sai makaranta ta ƙwace. Daga nan kuma aka zo inda nake baka labari yanzu.
Haka.
Eh.
Na'am. Allah sarki. To Allah gafarta malam, da yake yanzu bisa wannan bayanan da kuka yi, an samu tajribobi na wato shi neman ilimi da kuma harkar nema ɗin nan.
Haka ne.
To za mu so a ja hankalin matasa, musamman matasanmu na yanzu, wajen ganin an tashi an nemi ilimi ɗin, sannan kuma da shi kansa nema ɗin.
Haka ne.
Musamman irin waɗannan sana'o'i ɗin wayanda akan iya fara su tun lokacin da ake da shekaru kaɗan.
Eh, haka ne.
A yi wannan, a yi wannan. Ba tare da an zauna haka nan ba sana'a ɗin ba kuma babu neman ilimi.
Eh, haka ne. Haka ne. To, matasanmu na yanzu Eh, haka ne.
Musamman tun da rayuwa da su take inganta.
Matasanmu na yanzu ban san menene ya faru ba. Da yake kowane zamani da irinsa. Da kuma yanayinsa.
Gaskiya ne.
Mu dai zamaninmu lokacin ba wanda ke jin wani nauyi ko kunya ko wani abin nan, kowa ma haka yake yi.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka cikin mujtama ɗin kai ka saje da mujtama ɗin, kana yin abin da mutane suke yi. Ba mai ganin kana yin wani abu daban.
Gaskiya ne. Haka.
To amma yanzu matasanmu ban san me ya faru ba. Mutum yana jin kunya a gan shi da wata ƙaramar sana'a ko a ga yana yin aiki iri kaza ko wani abu mai kama da haka. Lalle mu ba haka ba ne. Eh, so amma zai kyau ya zama na ko da mutum na neman ilimi ya haɗa da sana'a, kamar yadda na ce shi ilimin addini ibada ne.
Sana'a ɗin. Gaskiya ne.
Ba sana'a ba ne.
Sosai tabbas.
Yauwa, to mutum ya haɗa da wata sana'a wadda zai riƙa yi.
Haka ne.
Matasan ban sani ba ko zamani ne, irin waɗannan wayewan zamani ɗin nan da ake kallace-kallace a cikin, saboda haka sai zama kowane yaro daɗi yake so ya ji.
Da suke ta zuwa.
Yana so ya samu babbar waya, yana so ya samu kaya masu kyau, yana so ya samu abun hawa, yana so gaskiya wannan baya cikin tsarin mu.
Bai so ya ji 'yar wahala ko ya take.
Lalle baya cikin tsarin mu. Cewa ko sai ka mallaki kaza ko sai ka mallaki kaza, lalle ba shine hadafin mu ba. Amma yanzu yara gaskiya matasa wannan shine hadafinsu.
Tabbas.
Kuma mutum in ya ɗan tasa ya isa kaman wajen aure misali, mu lokacin da aka yi mana aure an samu a cikin gida ne. Wani ɓangare aka keɓe aka samu a ciki.
Allah sarki. Haka ne sosai, abin da ake yi kenan da.
Amma yanzu kowane yaro yana so ya yi gidan kansa ne. Ya mallaki
Kowane yaro yanzu yana so ne ya tafi wani guri ya ginin kansa, ya mallaki mota ko mashin.
Yauwa, ya ginin kansa, yauwa, ya mallaki abin hawa, ya mallaki waya babba, ga kayayyaki na alfarma da sauransu.
Haka.
To wannan abin ina tsammanin shi yake sa maimakon su yi ƙananan sana'o'i wanda daga su ne ake ɗorewa a yi sama.
Ake farawa. Tabbas.
To sai mutum ya ce shi gaba ɗaya yake so, ko ya samu aikin gwamnati, ko ya samu babban jari, ko wani abu mai kama da haka dai. Amma ban da haka na ai ƙananan sana'o'in suna amfanarwa sosan gaske.
Gaskiya ne, tabbas.
Kuma akan samu tajriba.
Tabbas sosai.
Akan samu tajriba sosai. To wannan dai shi ne abin da yake akwai. To kuma a cikin sana'o'in nan da muka yi, alhamdulillah an samu rufin asiri.
Haka. Na'am, masha Allah.
Eh, sannan kuma shi cikin karatu kamar yadda nake ƙoƙari in nuna matasa cewa sana'an ba ta hana ilimi.
Haka.
Ilimin kuma bai hana sana'a ɗin.
Bai hanawa. Na'am.
Eh, mun yi ilimi amma gaskiya da wahala.
Na'am, gaskiya ne.
Manual muka yi. Abin da ake ce manual, ci da ƙarfi. To ci da ƙarfi muka yi. Dan na san cewa kaman lokacin da nake makarantar Arabic Teachers College, suna ba mu allowance da yake ba aiki ba, ni na shiga bana aiki. Akwai kaman wannan abokin nawa da na faɗa yana teaching. So in ya zo makarantar zai zo da albashinsa. Haka kuma duka wayanda suka zo za su zo da albashinsu in suna aiki. To amma ni da ke bani da albashi, saboda haka naira 45 ake ba mu a wata. A sai ɗan sabulu, a sai ɗan hidimomi kuma sun isa daidai gwargwado.
Haka.
Naira 45, daga baya suka maida naira 75, bai dai kai naira 100 ba. Kuma haka muka rayu shekara 4.
A wancan lokacin.
Eh, a wancan lokacin.
Na'am.
In aka haɗa da sana'a to sai ka ga abun ya miƙe.
Gaskiya ne.
To haka muka rayu. Ko da ma na zo na kama aiki ma ai abin da suke bani na tsammanin naira 175 ne. Shine albashin nawa a wata, naira 175.
Haka.
To ka gani. Amma haka ake rayuwa.
Gaskiya ne.
Eh, kuma daidai gwargwado sun isa saboda yanayin tattalin arzikin a wancan lokacin.
Ba kamar yanzu ba.
Ba kamar yanzu ba.
Haka.
Kuma gaskiya dai da taƙaita guri. Ba sai mutum ya, tunda akwai wanda suke gaba da mu wanda sun yi digiri, wasu sun yi masters, wasu sun yi kaza, wasu sun yi kaza. Saboda haka albashinsu yana da yawa. To ka ga ba za ka yi abin da su suke yi ba.
Gaskiya ne.
Dole za ka tsaya a matsayinka. To irin wannan.
Haka.
To haka dai aka yi ta gogawa, aka yi ta gogawa. To shikenan dai da bayan sun sallame ni daga makaranta shikenan sai da'awa kuma ta karɓe baki ɗaya.
Ta karɓe komai.
Ta karɓe komai baki ɗaya.
Allah sarki.
Eh.
Insha Allah.
Insha Allah.
To da yake za mu zo abin da ya shafi da'awa ɗin nan gaba insha Allah.
Na'am, insha Allah.
Yanzu za mu ɗan je hutu.
To insha Insha Allah, Insha Allah.
Insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi. Insha Allah. To masu kallon masu girma, da fatan an amfana da wannan tattaunawa da babban baƙonmu. Insha Allah za mu je hutu rabin lokaci, da fatan za ku dakace. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allahu mun dawo kuma za mu koma ga su malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan ana jin daɗin wannan shiri kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To algafarta malam, mun dawo gare ku.
To insha Allah, masha Allah.
To algafarta malam, da yake muna magana akan abin da ya shafi wato abubuwan da suke na ƙarfafawa ga matasanmu haka.
Na'am.
To akwai abin da ya shafi rayuwa.
Na'am.
Misali kamar rayuwa da aka yi da iyaye wanda ƙila ma har da kakanni.
Haka ne.
To akan koyi wasu abubuwa daga gare su wanda mutum zai so shi ma ya gadar da waɗannan abubuwa ɗin ga na baya kamar iyalinsa haka da sauransu.
Haka. Gaskiya ne, gaskiya
To za mu so mu ji kamar akwai wasu abubuwa da aka koya waɗanda ya zama an koyar da su wanda matasa za su yi amfani da shi a halin yanzu har ma zuwa nan gaba.
Na'am. To bismillahir rahmanir rahim. Su iyaye dai dama dai su iyaye ne.
Gaskiya ne.
Kuma suna da sulta akan 'ya'yansu.
Haka, suna da iko sosai.
Ma'ana suna da iko akan 'ya'yansu. Kuma a wannan lokacin gaskiyar magana ana jin tsoron su.
Haka.
Ba kuma wai tsananta suke ko duka ko wani abu ba. A bisa kaman karantarwa da yake mujtama ɗin namu na addini ne.
Gaskiya ne.
Akwai jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamu Labi Rahmati ya koyar da abubuwa da yawa.
Haka ne.
Wanda za ka ga cewa a kansu ake addini ne amma ya zama kamar al'ada.
Na'am.
Na farko girmama iyaye.
Tabbas.
Da saurara musu. Baka da zaɓi. Sai abin da mahaifanka suke buƙata.
Haka ne, sai abin da suka Gaskiya ne.
Al misali na san ita iyalina ta farko an ce kawai in je in duba ne, in je in ganta ne kawai.
Allah sarki.
Shikenan.
Shikenan an gama.
Kaga yanzu ba haka ake ba.
Gaskiya ne, yanzu kan ba haka ba.
Da zuwa na maka gaisa aka abin da aka yi shikenan. Shikenan iyalin kenan. Shekara 50 kenan daidai yanzu.
Masha Allah.
Da yin wannan 1974 kenan.
Na'am, masha Allah.
Haka kuma akwai abin da ya shafi kaman karatun da na gida.
Na'am.
Mahaifina ya zaunar da ni ne a zaure, shi ya ɗauke mana komai na rayuwa.
Masha Allah.
Har bayan an yi aure, duk da yake bayan auren da shekara ɗaya sai ya rasu. To sai aka shiga kuma maraici.
Allah ya jiƙanshi. Haka ne.
Ga maraici, ga mahaifiya, ga iyali, ga ƙannai.
Sosai. iyali. Sosai, tun da da shi ne yake kula da abubuwa, shi yake ɗaukar nauyi.
Shi ne yake komai amma kuma amma kuma dai wannan bai hana neman karatun ba cikin ikon Allah.
Yanzu kuma
Wannan shine babban nasarar da aka yi.
Gaskiya ne.
Ga ƙannai, ga waye, ga sauransu. Na ma rago maka magana can baya.
Na'am.
Ya tura ni na tafi Maradi.
Na'am, Nijar kenan.
1972 cikin Nijar.
Na'am.
Na je na yi karatu kamar na shekara ɗaya ko biyu, kamar shekara 2 ne.
Allah.
Na dawowa ne aka yi min aure.
Masha Allah. Na'am.
1972 da 74 na dawo aka yi min aure. To ka gani. Duk wannan saboda biyayya ga iyaye.
Gaskiya ne.
Ko da ina da zaɓi, to amma zaɓinsu shine gaba.
Na'am.
To wannan shine saboda haka hatta zaman karatun da aka yi, to ni ba ina so ba ne.
Na'am.
A ni ba na son zama saboda abokanai na lokacin boko yana ka ya fara ba da ma'anarsa.
Na'am.
Matasa abokananmu 'yan boko ka gansu sun tsefe sumansu, sun sa kaya masu kyau, ana dai ayo irin wayannan abu masu ɗauka hankali na samari.
Ana dai ado haka na 'yan boko. Haka.
To a inda nake zaune ni ko sai ga ni tare da littattafai a gabana.
Na'am. Haka.
To wannan abun yana damuna sai in yi ta kuka.
Littattafan addini. Allah sarki.
Kuka sosai da hawaye in share amma ban bari babana ya gane.
Allah sarki.
Kuma gobe zan zo in zauna.
Na. Wato kenan malam a lokacin ya fi son boko.
Eh, na fi son dai irin wannan rayuwa.
Eh, tunda a lokacin rayuwa ce ta samartaka.
Ba boko na fi so ba, na fi son irin wannan rayuwa ɗin ta samartaka da abokai da sauransu.
Na'am, ga abokanai.
Ni ko ina zaune wuri ina zama kamar wani dattijo.
Gaskiya ne. Haka ne, ga littattafan addini a gaba.
Ga littattafan addini a gabana.
Na'am.
Allah ya sani lokacin ba na so.
Allah sarki.
Kuma har ina kuka. Duk da kuma cikin baiwar da Allah ya mani tun daga karatun Alkur'ani har zuwa na littattafai ɗin ba a taɓa duka na ba, ba wani malamin da ya taɓa duka na da bulala saboda karatu.
Allah sarki. Alhamdulillah.
Babu.
Alhamdulillah, masha Allah.
Ban san dai ko irin ka san ana karatu na yara jama'iyyan malam zai ce to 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 ai karatu, ai karatu, ana ɗan bubbuga bulala yau to ban san ko wannan ba.
Haka. Eh, a biyo duka gaba ɗaya.
Amma da sunan karatu dai wani ai mun duka ba taɓa yi ba, ko gida ko makaranta.
Karatu. Masha Allah, alhamdulillah.
So Allah ya sa mun daga baya sai Allah ya sa mun son abu.
Son karatun.
Eh, sai ya zama ina son karatu ɗin.
Allah sarki.
To haka aka yi. To sannan kuma ya tarbiyantar da mu zuwa gona. Zuwa gona, tunda kamar yadda na faɗa, shi a wurin shi karatu ibada ne ba sana'a ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ana noma.
Masha Allah.
Tsakanin gonanmu da gidanmu zai kai kamar kilo 7 ko 8.
Kilomita 7.
Eh, ƙauye ne. Ƙasa muke tafiya. Kuma za mu je can mu yi bukka. An san bukka?
Eh.
Ɗakin ƙauye.
Haka.
To nan muke zuwa mu yi sati a ciki.
Ko takara haka.
Yauwa, ki takara fa. Nan muke zuwa mu yi sati a ciki, ga rijiya, yayyunmu suke tuƙa abinci a tai da gari da kayan abin da sati guda ana noma ai.
Allah sarki. Ana noma.
Yau ana noma.
In aka gaji sai a dawo bukka huta.
Eh, a dawo a huta. Eh, sai an yi sati guda sai a dawo.
A ci abinci. Allah sarki.
Sai ai haka ake zuwa a yi noman farko, a yi maimai. Sannan kuma a je in an je girbi shi ma haka nan. Za a yi kusan kwana 5, 6 har 7 har 10 ana yi.
Masha Allah.
A haɗa amfanin gona tun da Allah ya hore masa yara matasa majiya ƙarfi yayyunmu a lokacin, magidanta ma. Yauwa, da almajirai wanda suka zo karatu daga wasu wurare. To sai a je a yi, da gonan na da girma sosai. To haka ake yin aiki ɗin.
Allah sarki.
To wannan shi ya ba mu tarbiyya sosai. A nan gida kuma in musamman mahaifiya. Mahaifiya da ke ka san yara sun fi shaƙuwa da mahaifiya, ana ta ƙiriniya da sauransu.
Tabbas haka ne.
To da sun ɗaura fuska, to kai ka san sauran.
Haka ne, ka san ba ne ba sai sun yi magana ba.
Ba sai sun yi magana ba.
Haka ne.
Ko suka ɗan ƙyata ɗin nan a ce ai shi kenan, sai ka nemi mai maka ceto.
Mutum zai fahimta.
Sai ka nemi maka ceto.
Haka ne.
Ba ni manta wata rana ina tsammanin ina sauraron rediyo. To sai aka sa goge a cikin rediyo ɗin haka, sai ban kashe ba. Ashe tana ji.
Allah sarki.
Sai ta fito ta ce, "Me nake ji haka? Me kai kake so, kai ne kake so har yau ba na son goge."
Allah sarki.
Har yau ba na buƙatar In na ji ana yi zai ji kaman kawai ina nufuri daga gari sam sam.
Allah sarki. Allah sarki. Kuma za ku tuna wannan yanayi ɗin Sosai.
Wannan abun ne. Haka kuma shi nan wurin karatu, shi mahaifina, littattafai haka ina ajiye su yadda duk na ga dama haka nake ajiyewa. To sai ce mani, ba ka da tsaftar littafi. Ba a san littafi takarda ta zarce takarda a wurin littafi. Ka san lokacin ana yanyanka littafi ɗin ne haka. Littafi guda sai a yanyanka shi, sai a mai abin da ake ce ma tadarishi. Tadarishi shine Eh, littafi ne sosai, amma sai a rarraba takardun kowace falle falle.
Wato ba irin na yanzu ba ne.
Sai a saka cikin wani kwali da takarda haka, sai a linki. Sai a sa ɗan fata sai a ɗaure.
Sai a naɗe shi.
To ya fi ƙarko. Ya fi ƙarko, kuma in an tashi buɗa sai a buɗa shi haka. Maimakon yana abin haka za ka buɗa. Amma in yana ba sai ka buɗa shi haka. Sai ka karanta wannan, karanta wannan.
Kamar irin Ƙur'ani kenan.
Kamar yadda ake Ƙur'ani na warash.
Na warash Haka.
Yauwa, yau kamar Ƙur'ani na warash.
Eh, haka.
To sai ce to ba ka da tsaftar littafi. Sai ka ga takarda ta fito nan, wata ta fito nan da sauransu. To ai har yanzu littattafai na komi za ka ga shi daidai gwargwado tsaf tsaf.
Allah sarki.
Wannan abun ya yi min tasiri sosan gaske.
Gaskiya ne. Haka.
To wannan shine irin abubuwa wanda za ka ga su iyaye suna sa ido akan 'ya'yansu. Magana suke ba duka suke ba.
Gaskiya.
Sannan in ran muka lura ransu ya ɓaci, sai ka ga hankalin mutum ya tashi. Har sai ka nemo mai maka ceto, mai cetonka wanda zai ba da haƙuri a madadinka. Ya ce a yi haƙuri a kaza kaza da sauransu. To haka kuma a cikin unguwa za ga cewa su waɗannan maƙwabtan namu. Maƙwabtan mu mun ɗauka ma duk 'yan uwan juna ne. Duk mun ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya ake. Sai daga baya muka gane. Saboda kowane gida za ka shiga, kowane gida za ka ci abinci, kowane gida za ka yi wasa, yaron ku zai shigo, shi ma yaron zai shigo gidanku.
Shi ma zai shigo ko ina dai.
Har na tuna akwai wani yana muna tare da shi har yanzu shi. Yani ai. To sai aka zo da shi gidanmu. Barkan haihuwa. To da dare ake tafiya lokacin kasa mata ke fita, ba a fita da rana irin da dare ake fita.
Ba a fita da rana.
Eh, an zo barkan haihuwa. To shi sai ya barci. Sai aka tafi nan ya kwana. Nan gida ya kwana. Kawai sai tashi ya gan shi ba gidansu ba.
Allah sarki.
Jiya aka zo da. To irin wannan kyakkyawan alaƙa ɗin. Maƙwabta. Akwai wani malami maƙwabcinmu.
Akwai yaron sa yana nan yana karatu, yana aiki a Rediyo Iran, Abdullahi Salihu, ina jin an san shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mahaifinsa mutumin kirki ne na ƙarshe.
Allah sarki.
Na ƙarshe, duk 'ya'yan unguwan a gidansa ake didima. Ci abinci, abin nan ba ya ƙyamar kowa. Kaman gidanmu ba bambanci.
Haka.
Haka kuma nan in ka zo nan yammaci akwai wani Alhaji Abubakar Kanwa ake ce masa, tela ne. Shi kuma zaurensa duk matasan unguwa ana ake haɗuwa.
Na'am.
Matasan unguwa fa a zaurensa yana nan yana aikinsa. Matasan unguwa na nan. Nan ake haɗuwa, nan ake fira, in ka ga an bar nan sai dare. Ko da wani lokaci a wurin yana. Wato irin haƙurin mutanenmu na da da juriya.
Na'am. Haka.
'Ya'yan maƙwabta ne da dangi. Wallahi bai taɓa buɗe baki ya ce me ake ba. Za a zo nan a yi labarin kaza, a yi ta hayaniya, a yi wannan, a yi wannan. Har lokacin irin siyasa ɗin ta Shagari da sauransu. Za a ga an ta gardama siyasa a wurin. Amma bai taɓa cewa ku tashi ku bani wuri ba.
Saboda a lokacin wato yana jin kamar duk 'ya'yansa ne.
Duk 'ya'yansa ne.
Duk 'ya'yan maƙota ne da waye, amma yana ji duk 'ya'yansa ne.
Duk 'ya'yansa ne. To akwai 'ya'yansa ciki kuma zaurensa ne ake.
Allah sarki.
Zaurensa ne, akwai wani tela da yake shi tela ne.
Na'am. Na'am.
To zauren kuma ana ɗinki. To nan muke zama. Nan ake taruwa, sai ka ga yaro kamar 15, 20 duk an taru.
Allah sarki.
Sai in ka ga an bar nan sai wajen azahar a je a yi sallah, a ci abinci, a yi waye da la'asar kuma a dawo har dare. Shi kuma yana nan gefe guda da shi da nasa mutanen.
Haka.
Amma bai taɓa cewa ku tashi ba.
Na'am.
Haka kuma da dare lokacin, musamman lokacin azumi, akwai wani Alhaji Abdulaziz, Allah ji kansa, shi ma ya rasu.
Amin, amin.
Ƙofar gidansa muke ɗinkin hula, sannan ba a ɗauke wuta har gari ya waye.
Na'am, lokacin. Ba irin yanzu ba.
Eh, shi ma duk wannan matasan za ka ga kowa da abin da yake ana ɗinkin irin wannan hulan ƙube da ake cewa ko zanna bukar.
Kowa da sana'an da yake. Na'am, eh. Haka.
Irin ta ana ɗinkawa, ana ɗinkawa, ana ɗinkawa.
Ana ɗinki. Na'am.
Ita mutum zai saida ya cika yayi kayan sallah.
Haka.
So kowa na hankoro, saboda nan ake kwana.
Eh.
Kawai za ka je gida ka yi sahur ka dawo, sai kuma ka zo ka ci gaba da aikinka. Kamun 20 ga wata ka kammala.
Wato dai a lokacin matasa sun dogara da kansu.
A matasa sun dogara da kansu.
Ba su zauna irin yanzu ba, ba komai sai dai kawai zaman majalisa da sauransu.
A ba, a lalle ba, a lalle ba haka ba ne. A lalle ba, lalle ba haka ba ne. Yara suna ƙoƙari sosai. Kamar wannan ɗinkin ƙuben da nake faɗa.
Na'am.
Yaro da shi zai wannan hula zai sayar ya cika ya kayan, ya ɗinkin sallah.
Ya yi ɗinkin sallah. Na'am.
Ya sai kayan da yake so. Ka gani? To haka ake wancan lokaci ɗin. Su kuma iyaye mata suna nan suna nasu ƙoƙari su kuma.
Masha Allah.
Na san a wani lokaci wannan gonar da nake faɗa muna zuwa noma, da yake ƙauye ne, suna kiwon zabbi da abin da sauransu.
Na'am. Na'am.
Mahaifiyata takan aike ni. ₦10 take bani, ina tsammanin ko ₦10, 11, 12, ba su dai wuce nan. Akwai irin buhun gishiri ɗin nan na yadi. Buhun gishiri. To shi nake tafiya da shi in siyo ƙwan zabbi guda 11 sule.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai koma guda 10 sule, sule kwabo 12. To shi wannan buhun gishirin nake cikowa in ɗaure da ƙyar. Da ƙyar ake ɗaura kan.
Ikon Allah.
Da ₦10.
Ikon Allah. Da yake daman kuma shi ƙwan zabi yana da ƙwari.
Naira 10, naira sha ɗaya. Yana da ƙwari kuma yana da nauyi.
Eh, yana da nauyi haka.
To ba fashewa ba, ba nan da nan yake fashewa ba.
Ba fashewa zai yi ba dan an eh, haka.
To shi nake ɗaukowa daga can kilomita 7 ƙasa in kawo mata ta dafa in saida mata kuma.
A'a. Ikon Allah. Allah sarki.
Ka gane? In na kawo ƙwan sai ta sa yashi ko ƙasa haka cikin ƙyalle, sai ta soya ƙasa ɗin haka, sai abun nan sai a dandankara mini a wuya ana lilliƙa saboda wuyan ne ban iya waiwayawa saboda nauyi.
Eh. Na'am. Na'am. Allah sarki. Allah sarki.
Sai ta ɗan lilliƙa mana haka sai wuyan ya warware.
Eh. Allah sarki.
To sannan sai a dafa kuma sai in sayar, in ya ƙare kuma sai in koma in sayo.
Sai a koma a saro a can.
In saro in sayar mata.
Allah sarki.
To ka gani. To irin waɗannan abubuwan na biyayya ga iyaye da kuma wato an samu albarkarsu gaskiya.
Gaskiya ne haka.
Sun sa albarka kuma Alhamdulillah.
Tunda musamman a lokacin idan aka masa abu za su ce wane Allah shi maka albarka, za su yi ma mutum addu'a.
Sosai, sosai suna addu'a sosai kuma mun ga albarka ɗin.
Gaskiya ne.
Eh, mun ga albarka ta Alhamdulillah, mun samu albarkar iyaye sosan gaske.
Masha Allah.
Eh.
To algafarta malam, a cikin bayanan ku kun yi maganan cewa akwai lokacin da aka tura ku Maraɗi, Nijar kenan.
Eh, haka ne. Eh.
To shin kun je karatu ne can ko kuma nema aka je?
A karatu na je.
Na'am.
Akwai abokin karatun mahaifin wanda suka yi karatu tare.
Na'am.
Ana ce mashi Malam Ma'azu, Allah ji kansa, ya rasu.
Amin, amin.
Da shi wajen shi babana ya tura shi, ya tura ni.
Na'am.
Na ce na zauna wajen shi ne karatu na shekara 2 shi ma.
Na'am, masha Allah.
Eh, kuma lokacin ma ne kamar ina jin da yake ban wuce In ɗauki kwano in zagaye gari ba, bara ne.
Na'am, Allah sarki.
Ina bara a gida a Maraɗi fa.
Allah sarki.
Shekara yau kaman ana maganan 52 kenan ko? Kusan kenan. Eh. Bara gida gida fa.
Allah sarki. Irin dai yanda ake.
Irin dai da ake al'adan mu can ƙasar Hausa.
Allah sarki. Allah sarki.
Shi ne.
Sannan ku.
Insha Allah.
Na'am. To shi wannan ɗin karatun da ake a lokacin makarantun allo ne, wato karatun allo ne shi ma da aka je Maraɗin?
A karatun littafi ne.
Na'am, karatun littafi.
Eh, karatun littafi ne na ci gaba da shi.
Na'am, masha Allah.
Karatun littafi ne. Shi dai mahaifinmu kawai yana so mu saba da yanayi da gogayya na rayuwa.
Masha Allah. Na'am, haka.
Ba dan ba karatun a wajensa ba ko kuma ba wanda za mu yi karatun a gari.
Na'am.
Yana dai so mu saba da gogayya da rayuwa. Mu san rayuwa.
Na'am. To algafarta malam, a cikin bayananku kun yi magana akan abin da ya shafi neman ilimi da aka yi musamman a jami'a. To a wannan lokaci ɗin ya rayuwa ta kasance?
To, kamar yadda aka sani, karatun dai haka aka yi shi ci da ƙarfi kamar yadda na ci.
Na'am.
Don wannan karatun da muka yi a nan Arabic Teachers College, da ɗan abin da ake bayan mutum da mata har da 'ya'ya, ina jin yara na guda uku lokacin.
Na'am.
To a haka aka rayu. Kuma ko da na tafi jami'a Bayero University, akwai abin da ake ce ma scholarship.
Na'am.
Wato tallafin karatu gwamnatin jiha ke Sannan Kaduna State ne, don muna nan muna jami'a aka ƙirƙiro jihar Katsina.
Da ake ba wa ɗalibai haka. Na'am.
70 87 kenan.
Na'am.
Muna jami'a, muna cikin jami'a muka ji sanarwa da Katsina da Akwa Ibom aka ƙirƙiro su lokaci guda. To
Wato da kenan ita Katsina ƙarƙashin Kaduna, na'am.
ƙarƙashin Kaduna State take. Eh, jihar Kaduna take.
Na'am.
Eh. Saboda haka sai zama ana ba da scholarship. Duk sai sauran jihohi kamar Kano musamman suna ba da naira 1,200 ake ba ɗalibi.
Haka.
Da sauran wasu jihohi. Amma har mu ma ɗin kusan abin da ake Kaduna State abin da take bayarwa kenan.
Na'am.
To sai daidai lokacin Buhari ya shigo, gwamnatin Buhari ta shigo, sai ta maida naira 600.
To fa sai ya rage.
Sai ya rage.
Wato tun a wancan lokacin dai.
Eh, to shi gashi ga yanda yake da shi.
Ga shi dai bai canza ba.
Bai canza ba. Sai maida shi naira 600. Naira 600 nan ita ake ba mutum, kuma sai ka je Kaduna, sai mun shiga jirgin ƙasa.
To.
Daga Kano.
Daga Kano an tafi jihar Kaduna.
Mutum ya je Kaduna ya bi ya sa ya sayinin waye da sauransu, sannan ka samo naira 600 ka dawo. To a gani. Wani lokaci kuma sai a biyo ku da shi na makaranta a zo a baku. Ko kuɗin registration ma bai kai ba wanda ka yi. To haka dai muka yi rayuwa ɗin, haka dai Allah ta'ala ya tallafa. Aka samu aka kammala. To amma da yake akwai shauƙi da son karatu ɗin.
Haka.
Allah ya sani na son karatu lokacin sosai ba kaɗan ba.
Na'am.
Sai zama na wasu karatuttukan, almisali a aji. Ni ban yi primary ba.
Na'am.
Ballantana secondary. Amma kuma abin da ake mana shine dictation.
A faɗa a rubuta.
Yau a faɗa a rubuta. Malami na faɗa yana can tsaye yana faɗa kana rubutawa. Sawa'un Larabci ne ko Turanci ne.
Na'am.
Kuma Turanci juz'i ne na certificate ɗinka. Ba za ka samu certificate ba sai ka ci Turanci. Don mun ga wanda aka yi ma aka cancanza ma aji, wasu suka samu carry over saboda ba su ci Turanci ɗin ba. Amma ni ban taɓa samun carry over ba.
Na'am, alhamdulillah.
Na Turanci, ballantana in faɗi.
Masha Allah.
Kuma na fita da abin da suke ce ma merit. Shi suka bani a wannan lokaci ɗin a certificate ɗina.
Alhamdulillah.
Ban taɓa samun carry over ba. Akwai wani littafi da ake ce ma Brighter Grammar na Turanci.
Haka, sanannen littafi ne.
Yawwa.
Na koyon nahawun Turanci.
Da na ɗaya da na biyu da na uku. To ina jin kusan sai da na kusa haddace su.
Alhamdulillah.
A lokacin ba.
Na'am.
Saboda yadda nake shauƙin karatun.
Shauƙin karantawa.
Sannan kuma za a zo a yi mana dictation na Turanci mu rubuta, kuma a yi mana jarabawa ta Turanci. Kuma ya ce akwai wani subject da ya ɗan bani wahala.
Na'am.
To amma shi ma dai na ci. Shi ne African history.
Na'am.
Tarihin Afirka.
Tarihin Afirka.
Eh, da Turanci ake karantarwa.
Na'am.
Wani wanda sunansa na malamin na manta sunansa. To shi ne ke karantar da mu.
Allah sarki.
Da Turanci ake karantarwa. Ana karantar da shi da Turanci, hand out da Turanci, komi da Turanci. Saboda haka wannan ya sa dole mutum ya ƙoƙari. Kai hatta Hausa da muka koya, tun da na karanta Arabic Islamic Studies and Hausa. Arabic Hausa Islamic Studies haka muka karanta. To hatta Hausa ɗin da Turanci ake karantar da ita.
Na'am.
Hatta Hausa da Turanci, wannan grammar ɗin nan, Hausa grammar.
Da Turanci.
To da littattafan da Bature ma ne ya rubuta littattafai ɗin. To su ne ake karantar da mu. Amma kuma cikin ikon Allah ban taɓa samun carry over ba. Ban taɓa maimaita jarabawa ba.
Masha Allah.
Kuma na fita da kyakkyawan sakamako. Saboda shauƙi da nake da shi na shi karatu ɗin.
Shi karatu
Sannan kuma in na dawo gida, kamar lokacin da ina British College, in na dawo gida akwai sashen Hausa na Larabci na BBC ya taimaka mani. Zan zauna in saurari labarun duniya da Hausa. Sai in koma sai in saurare su, tunda labarun iri ɗaya ne. Su ne za a fassara da Urdu da Hausa da Turanci da Faransanci, duk dai wannan labaran da za a yi a wannan lokacin su dai ne. To in aka yi da Hausa, sai in koma sashen Larabci. Sai in ji nafsu shai ake yi. To wa'annan kalmomin da na sani da Hausa sai in ji ana fassara su da Larabci. To sai har ƙamus na yi na ƙashin kaina.
Na'am. Masha Allah.
Na Turanci. Kuma nakan je in sai jarida ta Turanci. Akwai wata jarida ana ce mata Concord. Akwai wadda ake ce ma abin nan New Nigeria ta Turanci, amma Sunday New Nigeria. Akwai irin waɗannan jaridun da yawa wanda yanzu kusan sun ɓace. To sai in bi ina karanta, inda ban gane ba sai in ja layi. Ina da ƙamus na Turanci da Larabci.
Wanda za a duba wannan kalmar.
Sai in ɗauko in duba. Saboda haka sai in cicciri kalmomi. Yanzu haka ina da shi, yana nan, ƙamus ne, ni na tsara abuna.
Allah sarki.
Kalmomi ne da ga kalma ga fassara, ga kalma ga fassara. To wannan ya taimaka mana ba kaɗan ba. Sannan kuma shi wannan labarun duniyan da nake ji, in na ji na Larabci kuma sai in koma Hausa, sai in ji wannan Larabcin ne aka fassara da Hausa. To nan na ƙaru da kalmomi da yawan gaske, na samu abubuwa sosai. Haka da irin kuma sashen Hausa, sashen Larabci na Voice of America. Sannan suna watsa labarai a Afirka.
Masha Allah.
To wannan dai ya taimaka gaskiya. Sai kuma mujallu da muke samu daga nan, daga nan Iran, irin kamar su abin nan Alwahada, Sautul Wahada. Akwai kuma mujallu daban-daban da ake samu daga nan Iran. Daidai lokacin an riga an yi juyin juya hali.
An yi juyi. Na'am.
To wannan littattafan da suke zuwa, wannan mujallu ɗin, da ma Turkiya. Turkiya ma muna aika, ana aiko da littattafai da Ƙur'ani da sauran irin littattafai haka. To wannan sun taimaka saboda shauƙi. Muna abin nan, to wannan ya taimake mu sosai ba kaɗan ba.
To masha Allah.
Abin da nake so in ce a dunƙule, karatu akwai abin da ake ce ma aljuhudu shakhsi. Wato abin nan personal effort. Malami zai ɗora ka kan hanya ne.
Gaskiya ne.
Kai ne za ka yi yunƙuri.
Kai ne za ka ci gaba, faɗaɗa.
Yau kai ne za ka ci gaba. Zai buɗa maka ƙofa ne kai ka shiga.
Gaskiya ne.
In ka ce za ka dogara ga malami ne kawai ya baka komi da komi, to lallai mutum zai zama ya samu naƙasu a karatunsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.
Za mu ɗan dakata a nan sakamakon lokaci.
To, insha Allah. To insha Allah.
Muna godiya sosai insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, sakamakon lokaci ya mana halinsa, za mu dasa aya a nan sai kuma a shiri na gaba. A madadin shi babban baƙonmu, wato Sheikh Yakubu Yahaya Katsina, da ni da na jagoranci shirin, Muhammad Sufiyanu Shanono, muke maku ban kwana, muke maku sallama, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.